Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa yi bulu, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote logo. Mai tambaya ka gane waye bulu. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Malika ta koma ta sako hijabi. Tun daga nesa yake hango ta, sakin baki yana kallon ta, a ransa yana faɗin, "So coat, ashe ma hijabin ya fi mata kyau." Tana ƙara ta shiga ya buɗe mata gaban mota. Shiga kawai ta yi, shi kuma yana ƙoƙarin tada motar. Dama already ya ɗaura seat belt. Tana jin sai yana karanta addu'ar matafiya kafin ya tada motar su yi kwana. Hon ya zuba wa mai gadi da hanzari ya wangale musu gate, suka sulala waje. Sita na ɗaga musu hannu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Tunda suka ɗau hanya bai ƙara ko kallon inda take ba. Tuƙi shi kawai yake. Sai da suka yi nisa, kana ya saka karatun Ƙur'ani cikin ƙira'an Malam Abdullahi Abba cikin Suratul Maryam. Cikin ƙwarewa da zaƙin murya da hadda mai ɗorewa yake bin karatun. Tun tana rakuɓa gefe, tana kallon su, abin na burge ta, har da ta saki jiki tana morewa kallon shi. Sai dai kamar zai wago, sai ta saurin kau da kai, tana kalle-kalle. Shi kawai yana ankare da ita, kawai ya ba ne saboda bai son yawan magana, kada yarinyar ta raina shi. Duk da mawuyaci ne abin nata hakan ta faru, duba da yadda ya dasar da tsoro mai girma a zuciyarta. Tun tana jin daɗin tafiyar har ya fita kanta. Dan wannan shine karo na farko da ta tafiya a mota mai tsawo haka. Tun tana kalle-kalle a hanya har da wani bacci mai daɗi da nauyi ya kwashe ta. Bata farka ba sai ta je yana daka mata tsawa da faɗin, "Ke!" Firge ta yi ta tashi da hanzari tana mutsuke ido da ya canza kala saboda barci. Saki ya ja ya buɗe murfin mota ya fita. Sai lokacin ta waigo ta ga motar ta tsaya a bakin wani masallaci haka, a gaban ta ga wani signboard an rubuta "Welcome to Zaria". Gyara zama ta tana bin wajen da kallon yadda ake ta hada-hadar mutane. Ga masu saide-saide nan, kowa na ta sha'aninsa. Waje kamar kasuwa. Ta baki ta tana ganin shi ya tsallaka titi. Ya je ya ɗauki buta ya zuba ruwa ya shiga wani lungu. Da alamu zai kama ruwa ne. Sai zuwa can ta ga ya fito ya duka ya fara alwala. Har ya ido tana kallon shi. Ta ƙura mai ido cikin mota. Tana mamakin yadda daga shi alwalan nashi daban da ba na mutane ba. Ko dai naki ne daban, Hajiya Malika? A gaban idonta ta shiga masallaci ya ɗau tsawon mintuna kafin ya fito. Kai tsaye tsallaka titin ya zo ya buɗe mota ya shiga. Ita ka tun lokacin da ta hangi wani mai doya da ƙwai na tsayawa, ta ji miyanta ya tsinke, ta ji shi take buƙata ta ci. Har ya kaɗa motar tana ta kallon doyar da ƙwan, inda take kalla ya kalla. Kafin ya ce, "Ke, lafiyan ku kuwa?" Ta kira bawan Allah ido yana sana'ar shi, haɗiye miyau tai tana ƙifta ido, kamar wacce ta yi ƙarya. Sake baki yana kallon ta yadda take ƙara kafe mai doya da ƙwai da ido. Tare da kai yana faɗin, "Wai me haka? Ko za ki ci ne?" Da sauri ta gyaɗa mai kai tana ƙara kallon mai doyar da ƙwai. Sake baki yana kallon ta ƙurar kafin ya ce, "Ke, kina da hankali kuwa? Wancan doyan da ya wuni a waje tun safe all diseases sun gama sauka a kan shi." Sadda kai ƙasa tai tana share ƙwalla kamar wata yarinya. Bai magana ba illa ɓalla murfin motar da ya fice. Da kanshi ya tsallaka wajen mai doya ya amsa mata na wanke cikin leda ya dawo ya kawo mata. Jikinta na rawa ta saki ledan ta buɗe har miyanta na zubowa ta shiga ci hannu baka hannu ƙwarya. Hannu ya harɗe kawai a ƙirji yana kallon ta yadda take tusa doyan kamar ta samu abinci. A ransa yana mamakin ko dai yunwa take ji ne. Bai samu zarafin magana ba saboda ganin ta kusa cinye doya da ƙwan. Haɓa ya riƙe kawai yana kallon ta cike da mamaki. Haushin kansa ma ya ji da kallon ta da yayi. Saki ya ja ciki ciki ya kunna motar ya tada. Suka fita ta fara yin slow, suka fara tafiya cikin slow. Ita kan Malika hankalin ta kwance take cin abinta. Sai dai kuma can sai zuciyarta ta fara tashi. Dakatawa ce tana yamutsa fuska ta tura ledan tana toshe bakinta saboda yankurin amai da ta fara. Kallon ta ya rufe, hankalinsa na ga direban. Yana faɗin, "Ke, wai lafiyan ki kuwa?" An tana bakin ta ce, "Amai nake ji." Tsaki ya ja da ƙarfi yana ƙoƙarin samun wajen fakin yake faɗin, "Ba lallai ki ji amai ba, kalli fa abin da kika yaɓa ma cikin ki. Kina ci kuma babu nutsuwa." Ya faɗa daidai yana fakin ɗin mota. Ko gama tsayuwa bai bata ɓalle murfin motar ta fice da gudu. Dan bakin titi da gudu ta shiga kelaye amai.
Gwanin ban tausayi. Fitowa yana kallon ta cike da takaici. Yadda ta tara mai jama'a marasa gani su ƙyale. Wani ma cewa ya haba yallaɓe, kama ta mana. Wai, sannu baiwar Allah. Haushin kansa ne yasa ya ƙi ƙarasa gare ta. Sai dai kuma ƙarfinta ya ƙare. Dan duk abin da ke cikin ta sai da ya fito. Tun tana yankunkuma har ta ƙare. Har ta kai tana neman faɗuwa daga durƙusha. Cikin zafin nama ya isa gare ta ya riƙo ta da hanzari yake faɗin. Ke me ya haka? Lawa ta tirifinsa tana neman ka da shi. Riƙon ya tsara yana binta da kallon yadda ta ɓata gaban hijabinta da amai da kuma bakinta. Saboda yadda cikinta ya laƙas, ko idanuwanta ba ta iya buɗewa. Rasa yadda zai yi kawai sai ya zauna da ita da ƙarfi a ƙasa. Yana faɗin, ki zauna da kyau, za ni mota na ɗauko miki ruwa ne. In kuma kika saki jiki, wallahi ki sha ƙasa. No my water inside. Ya faɗa yana sakinta da hanzari. Ta duka duka hannuwanta biya ƙasa ta dafe, kar ta sha ƙasa, dan ta lura Salim kan ba mutunci al'amarinsa. Cikin mota ya koma ya ɗauko mata ruwan goran shi, tunda shi ma abocin shan ruwa ne, baya rasa shi. Yana zuwa ya buɗe ya miƙa mata. Jikinta na rawa ta karɓa. Sai dai kuma ruwan na neman ɓarewa saboda ba ta da ƙarfin jiki. Sai riƙewa yana zubga mata harara. Bai saurari ta bai shiga karara mata ruwan a gaban hijabin amma ya gangara, amma bai saka hannun shi ba. Hannunta ya ce da tara ya zuba mata ruwa. Ta kuskure bakinta ta zubar sau uku. Kafin ya zuba mata ta wanke fuska. Yana shirin zub da sauran ruwan ta ce a hankali, zan sha ruwa. Bai kalle ta bai miƙo mata kawai. A ransa yana jin haushin kansa. Kawai an cuce shi an hana shi kuka. Sai ta sha ruwan sosai kafin ta zub da sauran tana ajiyar zuciya. Kallon ta ya duba agogon da ke fatin da ke hannunsa yana faɗi. Kin ga malama, za ki tashi mu tafi ne ko kuma ni na ya gaba? Ya faɗa yana wani kallon ta a hagunce. Tana jin haka ta fara ƙoƙarin miƙewa, amma kuma ta kasa. Saboda kanta da ta je mata nauyi, dafa ƙasa ta ji da baki. Ta samu ta miƙe tana matsatsake ido, amma kuma ƙafafuwanta na rawa. Ganin za ta yi baya sa ta yi hanzarin miƙa mai hannu. Ya kama ta. A da ya so ya ƙi miƙa mata hannun nashi, amma ganin da za ta faɗi da gaske, shi yasa ya miƙa mata hannunsa da ƙarfi ya riƙo ta. Ta yi rimi ta faɗo jikinsa. Ba ta samu masauki a ko'ina ba, sai faɗaɗɗen ƙirjinsa. Dukkansu sai da jikinsu ya amsa, shi har da sakin ajiyar zuciya, amma siririya. Ganin suna bisa titi ne kuma mutane na wucewa, suna ganin su, shi ya sassauta rukun da ya mata na faɗin, ke, me ya haka? Ba ki da kunya ko? Ya faɗa yana kallon ta cikin ido. Bata kula shi ba tunda ta sami ta iya tsayuwa da kafarta, sai kawai ta sake shi ta wuce ta shiga mota. Tana sauke numfashi. Ta baki ya shiga ɓangaren direba yana ƙoƙarin tashin mota. Na ji mai tana faɗin, ban yi sallah ba. Ba ko kalle ta ba sai da ya tashi motar ya daidaita bisa kwalta. Kafin ya kalle ta yana faɗin, ke wai dan Allah, hala ni bawanki ne. Kar ki ga na yi shiru na ƙyale ki, kina abin da kika ga dama. Dan da kika ga wancan sai ki ce wannan kamar kin samu wani sakare ko bawa, to bar ki ji, kada ki ɗauka dan mahaifinki ya bani amanar ki zan lalace in miki bauta. You better stand up yarinya, dan wallahi ni ba bawanki ba ne, useless girl kawai. Ya faɗa yana huci, hawaye suka wanke mata fuska. Ta da kai kasa tana sharɓewa, wani wawan tsaki ji yana faɗin, ji bakinta don Allah, wai ban yi sallah ba. Ke da ma kina sallah ne? Kin ma san wani abu shi addini? Saya ma dan Allah. Please ke musulma ce? Ya faɗa yana kallon ta kai tsaye, duka hannuwansa na kan sitiyari yana murzawa. Ɗagawa ta ta kalle shi idanunta cike da mamaki. Ba ta samu zarafin magana ta katse da cewa, ai na ce ke musulma ce? Ko da ke musulma ce, ina tantama da addinin ki. Ban yarda da kalmar shahadar ki ba. Sai na ƙara faɗa miki kin tabbatar min tukunna. Jagwale ta yi tana kallon shi cike da mamaki. Gefe ɗaya kuma zuciyarta cike da tsoro na halayyar Salim wanda suka fito daki-daki. Ganin yadda yake kallon sa tana tsiyayen hawaye ya sa ya watsa mata harara yana faɗin, stop looking at me. An ba haka ba yanzu na canza ma fuskar nan kamanni. Tana jin haka ta mai da kanta gefe tana tsiyayen hawaye. Kukan tausayin kanta na kama ta. Tana yi tana saka gefen hijabin tana share hawaye. Daga nan motar ta ɗauki ruwan. Tuni ya taka mota yana gudu san ran shi kamar zai tashi sama. Ita ko tana kuka har ta haƙura. Wani barci ya sake kwashe ta sulale bisa kujerar motar tana barcinta. Sau ɗaya ya kalle ta bai ƙara ba, amma ransa ya yi dubu ya ɓaci. Gaba ɗaya an kashe mai rayuwa tsakani ga Allah. Yana shiga gidan ana kiran sallar magariba. Har ya sa mota nashi a parking space, Malika bata farka ba. Shi kuma bai tashe ta ba. Sai da ya fito ya buɗe boot ɗin motar. Mai gadi ya ciro akwatunan zuwa cikin gida yana masa barka da zuwa. Buɗe motar inda take duka ya fara marin kumatun da yana faɗi. Ke ke tashi mana. Da ƙyar ta buɗe idanu tana bin shi da kallon, idanuwanta suna buɗewa da ƙyar. Gaba yayi yana ƙoƙarin ciro wayarsa daga aljihu wacce ke neman ɗauki. Sunan Abi ya gani bai ɗaga ba illa waigowa da yana kallon ta. Ta fito daga mota tana tafiya da ƙyar.
Wani kallo yake mata na lallai yarinyar nan. Ganin shi tsaye na jiranta, yasa ta ɗaga ƙafa cikin mai. Bai mata magana ba. Yayi gaba tana bin shi a baya, tana kallon sa yanda yake komai cikin izza da jarumta. A ranta faɗi take, ga namiji har namiji, amma ya ɓata kanshi na mugayen hali. Ummi na zaune a falo ita da Hajiya suna hira, suka ga mai gadi na shigo da akwatuna. Cike da mamaki suke bin shi da kallo. Har ya dire akwatuna a tsakiyar falon. Yana haki, Hajiya ta ce, kai daga ina kuma waɗannan kayan? Bakinsa a wake yake faɗin, mai gida yallaɓai ne ya iso yanzu. Kowa ya san haka yake cewa ba su samu zarafin magana ba, suka ji sallamar Salim ya shigo falon. Bayan su kuma Malika tana tafi tana kalle-kalle. Da hanzari Ummi da Hajiya suka miƙe. Hajiya ke ci faɗin, lale lale marhaba biki, take faɗa bakin ta washe. Lokaci ɗaya a tara rayuwar Malika da taɓa dukawa tana gaida wani, har ƙasa ta zube saman kafet tana faɗin, ina yini. Bakin ta na rawa, hawaye yana taruwa a idonta. Taro ta Hajiya tana faɗin, a'a tashi ɗan nan, nan ma ai gidanku ne. Salim da ke gefe ji kamar ya maƙe Hajiya saboda shishigi. Sake ja a ciki yana kallon Ummi ce, Ummi na fita yanzu ko? Hararansa dai tana faɗin, ban sani ba. Ko a fiska ya kamar zai yi kuka yana faɗin, ni dai Allah an tsane ni a gidan nan. Daga dawowata ba wanda ya yi kewata, ajiya ko rani, ke kuma yanzu kina hararata. Malika da ke zaune kan kujera kusa da Hajiya take bin sa da kallon mamaki. Ashe dama ya iya magana cikin daɗin rai. Bata gama mamaki ba ta ga Ummi ta ja kunnensa da ƙarfi kafin ta mangare shi a keya. Tana faɗin, eh ɗin an tsane ka, ka gyara halinka in ka jawo shi. Ƙara ya saki yana yarfa hannu, yana kuma riƙe kunnen shi. Dariya Hajiya ta tana faɗin, ki Aisha, wannan ai ba duka ba ne, taɓa shi kike yi. Ki zabga mai mari mai zafi ki gani in zai ƙara magana. Wani bad look ya ma Hajiya kafin ya ɗaga hannu yana faɗin, eh sannu fa, to bata gaura min mari ba, ko ke za ki gafura min ne uwata. Miƙewa ta tana faɗin, sosai ma kuwa yaro. Ganin ta nufar shiga gadan ya sa ya arce da gudu. Sai suka ji karar da Abbi wanda sakkowan shi kenan jan hayaniya. Riƙe shi yana bin Ummi da kallo wacce ke gefen Malika suna gaisawa. Yana ganin Abbi ya kame hannun shi a gefen kunne yana faɗin sa, murmushi yayi mai kafin shi ma kawai ya kame. Dariya su Ummi suka saka ita da Hajiya. Ita ko Malika mamaki Salim ke bata. Ashe yayin mu'amala da mutane haka. Riko su Abbi ya har zuwa wajen da su Malika suke, wanda ta yi saurin miƙewa tana gaishe da Abbi saboda kunya mutumin ba tun yau ba, tun yana zuwa dubo dadinta. Amsa mata yana tambayar ya dadinta da jiki. A sanye ta karɓa mai. Ummi ya kalla yana faɗin, kama ta Aisha ki raka ta ɗakin Salim ɗin. Ki saki jikin ki ƴata, nan ma kamar gidanku ne kin ji? Gyaɗa kai tai amma gefe na zuciyarta na rawa da fargaba haɗe da tsoro na jin an ce a kai ta ɗakin Salim. Shi ma yana jin haka ya gimtsa fuska nuna faɗi. Ɗaki na kuma Abbi, na laifin Salima tunda ƴar uwata ce mace. Karo na farko da daɗi ya mangare shi akai yana faɗin, ka ga naka nan, dan ƴan uwarta ce mace ko Saliman na nan, ai ka fi ta kusanci da ita. Ba matar ka bace, kake baka tuba ko? Dama tuban na ƙarya ne. Da sauri ya hannun Abbi yana faɗin, no, wallahi tuban gaske nake. Na kuma yi niyyar ba zan ƙara aikata makamancin haka ba. Kiɗa mai kai yana faɗin, good, maza ɗauki kayanta ka shigar mata da shi. Ke kuma Ummin Marwan ki saka mata abin da za ta ci, tunda sun sha tafiya. Hajiya ta ce, gaskiya kam, gashi kuma kun san mace mai shiga ƙaramin ciki, yanzu duk jikinta ya yi mata nauyi. A fakaice ya zabga ma Hajiya harara. Yana ƙunƙuni a ran shi, yana ganin Ummi ta riƙe Malika suka nufi ɗakin shi, kamar ya kirma ihu ba dama. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon Abbi ya zauna yana faɗin, yanzu muka waya da Alhaji Abdulmalik, yana tambaya na ko kun ƙaraso? Na ce har yanzu ba ku zo ba. Ya ce yana ta kiran wayoyinku dai duka bai samu ba. Ka kira sa ka shaida mai kun iso. Da can mai amsa yana latsa wayarsa. Bai sanar da Abi tun wancan lokacin ya saka da lambar daɗi ba. Sai ya lallaɓa ya cire ta daga blacklist. Kafin ya kira sa ya ɗaga suka gaisa. Kafin ya sanar da shi sun iso, ga ma Abbi zai mai magana. Cike da fara'a Abbi ya karɓa suka gaisa. Kafin su ci gaba da tattaunawa, da ƙarshe Abbi ya tabbatar mai da cewa kada ya damu. Insha Allah kula da rayuwar Malika tamkar yadda zai kula da ɗansa Salim. Dadi ya ji daɗin haka, sosai suka sallama cike da farin ciki. Miƙa masa wayar Abbi yana faɗin, ɗauki kayanta ka shigar mata da shi ciki. Ciki a sanye ya miƙe a ransa yana faɗin, ƙaryata ta kusa ƙarewa. Daga ramuwa na koma ɗan dafan kaya, yake faɗa yana ɗaukar manyan akwatuna guda biyu, ya nufi ɗakin shi. Yana ayyana yadda zai fita daga wannan gadar zaren da ya faɗa. Yana shiga ɗakin nasa ya tarar da Ummi zaune gefen gadon shi ita da Malika. Da alamu magana take mata. Ita kuma Malika tana gyaɗa kai. Wani haushi ya kama shi kai tsaye ya wuce wajen makeken wardrobe ɗin shi. Ya ajiye akwatunan ya juya zai fita kenan. Ummi ta miƙe tana faɗin, ina za ka? Dawo ka haɗa mata ruwan wanka ta yi sallah.
Ni kuma bari na je na haɗo muku abinci ko? Bayo gobe ya daskare a tsaye saboda wani ƙululin abu da ya zo mai wuya. Ummi bata fahimci halin da yake ciki ba, ta fice, ta janyo musu ƙofa. Juyawa yana kallon Malika wacce kanta ke duke tana wasa da zoben hannunta. Bugun shi ya kama da hannu biyu yana faɗin, kuturin bala'i kenan, ruwan kama ni zan haɗa mata. Lallai ya kamata na zo na yi gaba tun kafin na tashi daga sai na rama na koma Salim bawan Malika. Ya faɗa yana jin takun tuƙin abin har cikin ransa. Ita ko tana zaune, sai da magana ta kusa saka ta dariya. Ta yi saurin rufe baki tana rawar jiki. Ganin ya tsira mata ido yana kallon ta. In ni kike ma dariya, lallai za ka ci ubanki yanzu kuwa. Bai ƙara kallon ta bai shige toilet ɗin. Da ƙarfi ya banko ƙofar kamar zai ɓalla. Ajiyar zuciya ta kafin ta fara bin ɗakin da kallo, komai ne kamar ba ɗakin namiji ba, ko da yake ta lura mugun bai da ƙazanta, yana da ji da kansa. Tun tana son ran fitowar shi har ta ga ba shi da niyyar fitowa. Sai can sai gashi ya fito sanye da wani tawul mai ɗan girma, hannunsa kuma yana saman kanshi ɗauke da wani ƙaramin tawul ɗin, yana goge ruwan da ke kanshi. Kallo ɗaya ta mai ta yi saurin sadda kanta ƙasa saboda yadda ya fito da faɗaɗɗen ƙirjinsa da ke lulluɓe da gargasa a waje yana maiƙo, ruwa yana bayyana. Siffar ƙarfin hannayensa su ma sun bayyana waje. Shi ma ko ɓarinta bai kalla ba, balle ya tanka, ya san akwai tsayuwar mutum a wajen. Wajen dressing mirror ɗinsa ya nufa, ya fara shafa jikinsa da lotion mai daɗin ƙamshi, har ya gama ya combing ɗin sumar kanshi. Bata ƙara motsi ba daga wajen. Wucewa zai yi ta gabanta, zai isa wajen wardrobe ɗinsa. Ƙafarta da ke wajen ya bangaza kamar bai gani ba. Nan ko da kangan na haushin ya haɗa mata ruwan wanka ne. Janye ƙafarta ta tana kwaɓa fuska saboda ta ji zafi, ko kallon ta bai ƙarasa. Wajen wardrobe ɗin shi ya buɗe, ya ɗauko kayan da zai saka. Wasu riga da wando ya ɗauko black and white. A da ya so ya sanya a gabanta, sai wata zuciya ta ce, "Salim, in har ka bari yarinyar nan ta fi girman ka, to daga yau shikenan ta gama raina ka. Gwara ka rufa ma kanka asiri ka ja girman ka." Shin haka yasa ya kwashi kayan shi ya shiga toilet, yana wata waƙa na "Baby I love you, baby I kiss you, baby I need you." Da kallon mamaki ta bi shi tana gimtsa baki. Bai daɗe da bai fito. Sai ya san da Ummi ta yi knocking ɗin ƙofar kafin ta turo. Da Malika ta ji karo zaune inda ta barta. Cike da mamaki take kallon Salim da ke tsaye yana faman gyara botirin gaban rigar shi. Kan tana mai wani kallo ne yasa ya gimtsa fuska yana faɗin, "Ummi, menene na ga kina hararata? Ko har yanzu baki bar jin haushi na ba ne?" Dakowa ta sakar mai tana faɗin, "Ƙaniyarka da Ummi, dan mai garin ku komu. Ina abin da na saka ka?" Kirar baki ya kamar yaro yana faɗin, "To Ummi, dan Allah bayan na haɗa mata ruwan kuma sai da ke na ja ta bayan ne mata. Ita ce dai na ga ba ta da ra'ayin wankan." Ya faɗa yana zaƙuwa, haushi na kama shi. Ummi ta kalli Malika tana faɗin, "Iyata, ya baki tashi kin yi wankan ba?" Kwalkwal Malika ta yi da ido za ta yi magana. Suka yi da ido da Salim ya sabga mata harara. Yana kaɗa mata harshe. Kana aka yi sa Ummi ta kai mai duka haƙe tana faɗin, "Fice ka ban waje, maƙetacin miji kawai." Dafa kansa yana kallon Ummi kamar zai yi kuka. Kafin ya ce, "Kai Ummi, yanzu ni kamata ban girma da faɗa da duka ba, kuma ma wai a gaban wannan yarinya? Please Ummi, dan Allah ki daina min faɗa a gabanta, sai ki sa ta raina ni ai." Ya faɗa yana wani haɗari kai ka ce wani ubanta. Sake Ummi ta tana faɗin, "Shin zaka fice ni ne ko kuwa sai na nuna maka kalata yanzun nan?" Jiya yana faɗin, "Me ya zafi, lauyan Abbi? Allah baki haƙuri Ummu Salim da Marwan da munafukan nan Salima." Dariya ta kama Ummi, amma sai ta danne har ya fice ya kuma musu ƙofa. Mai da kallon ta tai ga Malika tana faɗin, "Me yasa baki shiga kin yi wanka ba, daughter?" Dokar da kai ta kafin ta ci a sanya, "Ai ban san ya haɗa ba ne, bai faɗa min ba Ummi." Murmushi ta mata tana shafa kanta ce, "Okay, tom shikenan, ba ni da shi. Yanzu tashi maza ki shiga ki wanka, ki zo ki sallah, kin ji ko?" Kai ta kiɗa mata tana neman miƙewa. Hannunta Ummi ta kama tana faɗin, "Ki saki jikinki, kin ji ko? Nan zan kawo miki abincin na ki ko za ki fito dining area tare da mu?" Girgiza kai ce kafin ta ce, "Ba zan iya cin komai ba Ummi." Kallon ta yi kafin ta ce, "Sabi me yasa?" Kanta na ƙasa ce, "Ina son na ci abu amma ko na ci sai na amai." Ta ƙara ta faɗawa yana ciko mata ido. Dafa kafaɗinta Ummi ta cike da tausaya tana faɗin, "Ayya sorry, sannu kin ji. Aka kowace uwa ta gari take fuskanta. Ki daure ki dinga ci ko yaya ne saboda abin da ke cikin ki. Kuma ko da kin yi aman ko ba duka ba wani zai tsaya, kin ji?" Kada kai ta hawayenta na zubowa cikin so da ƙauna. Da tausayinta ta sanya hannu ta share mata kafin ta buɗe ƙofar tana faɗin, "Yi maza ki wanka ki fito. Kan ki gama sallolin na kawo miki abinci." Ba ta yi kaddama ba ta shiga makekin toilet ɗin mai kama da falo guda. Bin ko ina da kallo take tana jin tsarin bayan. Amma wannan ko rabi da kwatan tsaruwa da haɗuwar nata bai kai ba. Wasu ƙwalla ne suka zubo mata. Ta sa hannu ta share. Ko a cikin toilet ɗin kuka take kafin ma ta yi wanka. Tana tuna sana tana gida komai sai dai a mata, amma ga yadda rayuwa ta maida ta.
Sai ta gama wankan kana ta ɗauro alwala, ta fito ɗaure da tawul. Akwatunan ta buɗe ta ciro kayan shafanta ta shafa kafin ta nemi wata doguwar riga red color ta sanya wanda take da buɗaɗɗen hannu. Tana tafke gashin kanta ne Ummi ta shigo ɗauke da kulolin bisa wani ƙaton tire mai girma. Tana kanta ta washe baki tana faɗi, "Yawa ko kefa kin yi sallah ne?" Sai za mata kai tana dokar da kai. Gefe Ummi ta ajiye mata ƙaton farantin bisa kafet ɗin ɗakin tana faɗin, "To maza ki zo ki ci abinci, kada ki zauna da yunwa, kin ji ko?" Kiɗa kai sai kafin ta ce, "Thank you, Ummi." Murmushi Ummi ta mata kafin ta ce, "Ba komai, it's my duty." Daga haka ta fice daga ɗakin. Ajiyar zuciya ta saki a tana faɗin, zuciyar iyayensa mai kyau, amma shi ko ina ya gado bakin hali oho. Bata gama mamaki bai sawo kai ɗakin. Waya makale a kunnen shi yana waya. Bai kalli inda take ba, illa faɗa da ya bi sama keken gadon. Ya rigingine ina ci gaba da amsar wayarsa. Daga dukkan alamu yadda yake magana, za ka san wanda yake wayar da shi bai da wani muhimmanci, saboda yadda yake ba da amsa a gayance. Daga baya ma ta ji yana yanke kiran, yana sakin wani siririn tsaki. Tsayawa ta kyam tana kallon shi daga saman fuskar shi zuwa ƙirjin shi, yadda ya lumshe idanunsa kamar mai barci bayan ya goya duka hannuwansa bisa ƙirjinsa. Ta zurfafa da kallon shi tana yaba kyau da tsarin fuskarsa. Bata ankara ba ta ga ya buɗe idonsa a hankali yana kallon ta. Cewa dai tana zarar ido kamar wacce ta yi ƙarya. Bai mata magana ba, illa juya mata baya da yi. Yana sauko da kafarsa ɗaya bisa kafet ɗin ɗakin. Ganin haka yasa ta jingina da wardrobe ɗin ɗakin tana sauke wasu tagwayen numfashi. Da hanzari ta ɗauki hijabin da ta cire ta saka. Ba ta san gabas ba, kawai ta tafi yamma ta dare sallah tana buga shirman da ta saba. Kamar an ce ya wayoyo, sai yi mugun gani. Wayar ido yana kallon ta tana sallah. Na farko ba gabas take kalla ba. Na biyu wallahi bakinta baya motsi. Baitin tana karanta wani abu. Daga sujada har ruku'u. Yi kawai take kamar wacce take dukawa tana duba wani abu. Bai ga mamaki bai ka ta zauna ta yi shiru kawai ta kura ma waje ɗaya ido. Sai can kuma ta sallame, ƙara miƙewa ce za ta kabbara wata sallah. Ta hanzari ya duro daga kan gadon sai gashi a gabanta. Daga kakkausan murya ce, "Ke tsaya da sallan nan naki dan Allah." Ya faɗa yana tsirarta da ido. Ba alamar wasa. Daga lafiya tsaye tana raba ido. Haɓansa ya kama da hannu yana faɗi, "Ke yanzu sallar me kika yi?" Kanta na ƙasa ce, "Na azahar." Jinjina kai ya kafin ya ce, "Amma dai baki karanta Fatiha da sura ba ko? Dan na ga ko minti ɗaya baki kike dukawa." Ɗagowa tai tana kallon shi, ganin yadda ya tsare ta da idanu yasa ta sadda kai ƙasa cikin murya ta ce, "Fatiha kaɗai nake karantawa." Ɗan wayar ido ya kafin ya ce, "Wai, ko baki san raka'a biyun farko Fatiha da sura bace, sai a raka'a biyun ƙarshe ne za ki karanta Fatiha kaɗai." Jimte kafin ta ce, "Menene sura? Ani da alli Fatiha na iya." Bai san sadda ya sauke hannuwansa a haɓa ba, yana finta da kallon mamaki. "Kin wuce tunanina." Jin shirin yasa ta ɗago tana kallon shi, ganin yadda yake kallon ta kamar na rashin hayyaci. Yasa da jikinta yayi sanyi sosai, nan da nan idanuwanta suka cika da ƙwalla. Bai samu zarafin magana ba, saboda mamakin da yake. Kai tsaye ya sake jefo mata tambayar, guda nawa ne farillan alwala, kuma nawa ne sunnoninsu? Ba ɗago ba ta ji hawaye sun tawo mata, ba ta taɓa nadamar rashin ilimin addini ba irin na yau. Inda ta iya, da ta ba misalin amsa ko don ta muzanta shi kamar yadda ya mata. Sai dai kash, bata san komai ba. Ganin shirin ya sa ya buɗe baki ce, "Shi ma baki sani ba ko?" Kai ta gyaɗa mai a hankali, tana ƙoƙarin mai da ƙwallo da ta kusa zubo mata. Baki ya riƙe yana binta da kallon ina da aiki. Kai tsaye sake ce mata, "Ke wai tsaya ma, kina wanka idan janaba ta same ki, ko kuwa kina tsarkaka kanki idan kin gama jinin al'ada?" Ta faɗa yana ƙara saka mata ido ƙuri yana kallon ta. Shiru da ido tana kallon shi kafin ta sadda kai ƙasa tana wasa da gefen hijabinta. Miyan bakin shi ne ya ji ya kafe, saboda yadda ya ga yanayinta ba ma sani ta yi ba. Miƙewa tsaye yana goya hannun shi a baya ce, "Tambayar ki nake. Ki sanar da ni, idan baki sani ba, kada ki cuci kanki." Kanta na ta ce a sanye, "Eh, ni bana kowane wanka sai wankan da kowa yake, kamar wanda kai yanzu, ko ba shi ba?" Fara ido ya kafin ya ce, "Na bani ni jikan Hafsatu. Kina nufin ki ce ko jini kika gama, baki wankan tsarki, balle ma na sa ran da na kusance ki bayan kin daye cinki, kin tuna da yin wankan janaba?" Ta faɗa idanuwansa canza launi, ƙasa kawai ce da ƙafafuwanta, ta duka kanta ƙasa ta furta, "Wallahi ban sani ba, ban san komai ba, ban iya ba ne da na yi." Ta faɗawa yana zuba mata kamar an buɗe famfo. Ƙugu ya kama yana kallon ta, sai kawai wani shashi na zuciyar shi ya tausaya mata matuƙa. Na yadda tana ‘yar musulma amma ba ta sani kan addininta. To masu sauraro, nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Plot Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba. Mu Salim zai koya mata, ko ba zai koya mata ba.
Wayar Bulus Multimedia ta haɗu.
Na YouTube a yau ba a samu kamar.